أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da zuwa wannan shafi ta My eGrassroots. Shafi ne wanda yake kawo muku abubuwan da suka shafi tushen abubuwa, ma'ana musamman ma abin da ya shafi yaren Larabci. Muna kawo muku abin da ya shafi haruffan Larabci, yadda ake rubuta su, yadda ake kuma karanta su, da dai yadda za a haɗa baƙi ko kuma ɗaiɗaikun kalmomi da ma'anoninsu. A ci gaba da kawo muku tushen abubuwa, yau kuma My eGrassroots ta zo muku da sabon shiri wanda zai koyar da yadda mutum zai iya bambanta watanni guda 12, ma'ana January, February har zuwa Disamba kenan. Ma'ana abin nufi a nan shine ta yaya za ka bambance wane wata ne mai kwanaki 30, wane wata ne mai kwanaki 31, wanne ne mai 28, wanne ne mai 29, tunda kowanne da bambanci a tsakaninsu. Tabbas abu ne mai sauƙi ga wanda ya gane, kuma mai wahala ne ga wanda bai gane abun ba. Za ka samu mutum yana so ya san wannan watan 31 ne ko 30 ne ko 28 ko 29. Idan babu waya ko kuma babu kalanda a kusa da shi, sai ya basa wahala, sai ya fara tunanin to wanne ne wanne. To insha Allah wannan darasi da za mu yi kenan yau. Kuma kar a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba shi dama duk lokacin da muka ɗaura darasi mai amfani haka, za a sanar da shi, sai ya bi darasin kamar yadda ya dace. Sannan ya yi liking, wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da zaƙulo muku abubuwa masu amfani. Zai kuma taimaka mu fahimci abin da muke, yana taimaka ma mutane suna jin daɗinsa. Akwai comment section ga wanda bai gane wani abu ba, ko yana da shawara da yake so ya ba mu, ko gyara da yake so ya mana bisa wani kuskure da muka yi. Kada a manta akwai karatuttuka da muka ɗaɗɗaura, ma'ana abin da ya shafi shi haruffa na huruful hija'iyya ɗin. In ba a manta ba, mun fara tun daga alifun har zuwa ya'un, gaba ɗaya mun gama su. To insha Allah zuwa gaba dai za mu zo mu yi abin da ya shafi yadda za ka haɗa wannan baƙi da wannan baƙi ya baka wani kalma, ko kuma yadda za ka karanta idan ka gan su a rubuce. Amma ga wanda yake sabon zuwa wannan shafi, to ya taimaka bayan ya yi subscribing, ya yi liking, ya duba ƙarƙashin My eGrassroots ɗin. A wannan channel ɗin gaba ɗaya akwai karatuttuka ɗin duk mun sa bidiyon su. Ya bi daga farko zuwa ƙarshe, insha Allah zai taimaka masa wannan, tunda sai ka san baƙaƙen tukunnan ka zo ka san yadda za a haɗa su ko kuma yadda za a karanta su. To, kada in cika ku da surutu, insha Allah yanzu za mu fara abin da za mu yi yau ɗin kenan. Ma'ana yadda za ka gane wane wata ne mai 30, wane wata ne mai 31, wanne ne mai 28, wanne ne kuma mai 29 cikin watanni guda 12 da muke da su, ma'ana January, February har ma zuwa December. To insha Allah wannan shine abin da za mu yi amfani da shi. Ma'ana yatsunmu kenan, tunda babu inda za ka je ba tare da yatsunka ko hannayenka a jikinka ba. Ba ka buƙatan calculator, ba ka buƙatan waya, tunda ba ko ina ne za ka je da waya ko kuma calculator ba, za ka iya mantawa. To duk lokacin da kake so ka yi wannan lissafi, to insha Allah ga shi nan ga yadda za ka yi. To kuma yatsu da za mu yi amfani da su, su ne waɗannan yatsu, ma'ana wannan da wannan da kuma wannan da wannan, sai kuma ramukan nan tsakanin su yatsu ɗin kenan. Waɗannan su ne abubuwan da za mu yi amfani da su. Ba ma buƙatan wannan babban yatsa ɗin.
Ma'ana wannan babban yatsa ba ma buƙatansa. To kafin mu fara, muna ƙara tunatar da 'yan uwa, idan wannan shine farkon zuwan mutum wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai taimaka masa matuƙa. Sannan kar a manta mutum ya dage ya kalli darasin daga farko zuwa ƙarshe, tunda abu ne wanda za mu taƙaita shi in sha Allah. To zai iya yiwuwa ka fara ba ka samu ka ƙarasa ba, sai ya zamana ka gane wasu ba ka kuma gane wasu ba. Sannan akwai ɗan bayani da muke so mu yi, dole zai zama bayan a ƙarshen darasi ɗin, musamman ta wata ta magana akan wata ta biyun kenan, ma'ana February, tunda shi yana caccanjawa, wataran ya zo ta 28, wataran ya zo 29. To bayan mun yi bayani akan su masu sauƙi ɗin, za mu zo mu yi akan shi February ɗin. To shi ya sa mutum yana buƙata ya kalli darasin daga farko zuwa ƙarshe saboda ya samu duka a ciki. To insha Allah. To lissafin yadda mutum zai yi shine zai fara da wannan yatsan, ma'ana wannan ɗan ƙaramin yatsa manuniya, wannan manuni shine sai ya ce January. Wannan shine January. Wannan shine wata na farko, January. Wannan kuma sai ya zo ramin nan kuma sai ya ce wannan shine February. Wannan shine February. Daga nan kuma sai ya zo ya ce wannan shine March. Wannan shine wata na uku, March. Daga nan kuma wata na huɗu, April. Wannan shine April. Wannan shine April. Daga nan kuma wata ta biyar shine May ko? Yauwa, sai May. Sai ya ce wannan wata na biyar, May. Daga nan kuma wannan June, wata na shida kenan, June, wata na shida. Daga nan kuma sai July, sai ya ce wannan shine July. Wannan wata na bakwai kenan, wannan shine July. Wannan wata na bakwai, wannan shine July. To daga nan wata na takwas sai ya ƙara dawowa. Tunda mun ce ba ma buƙatan wancan babban yatsa ɗin, wannan inda ya fara zai ƙara dawowa. Sai ya ce wannan shine August, wata na takwas kenan ba? August, wannan shine August. Wannan wata na takwas, August. Sannan daga nan kuma wata na tara sai ya ce wannan September. Wannan September. Wata na tara, September. Daga nan wata na 10 sai ya ce October. Wata na 10, October. Wata na 10, October. Daga nan kuma na 11 sai ya ce November ko? November. Wata na 11, November. Wata na 11, November. Wannan ramin kenan. Daga nan na wata na 12 kuma shine December. Wannan yatsan kenan, December. Wannan yatsan shine December. To in aka duba za mu ga muna amfani da yatsun da kuma tsakankaninsu. Ma'ana wannan mun ce January, wannan mun ce February, amma ku rubuta ku ajiye February, mun ce za mu zo muyi bayani gamsasshe akan abin da ya shafi February tunda yana bambanta. Amma a nan saboda ka samu ka yi lissafin kar ka manta, za ka lissafa shi sai ka wuce March. Sai ka ce January, February, March, April, May, June, July, sai ka ƙara dawowa August, September, October, November, December. Mu ƙara wannan January, wannan February, March, April, May, June, July. Wannan shine watanni guda 12 ɗin. To amma mun zo za mu yi bayani akan abin da ya shafi February. To kafin wannan, yaya za ka yi ka gane wanne ne 30, wanne ne 31? Shine dogin yatsu ɗin nan su ne masu 31. Gurabansu kuma ko kuma wannan ramuka tsakaninsu shine 30 kenan. Ma'ana wannan 31, wannan 30. Amma a shi ɓangare na February to shi yana caccanjawa, za mu zo muyi bayani, kada a manta.
Amma in ba February ba ne, idan wata ya faɗa tsakanin nan, to 30 ne. Kar a manta, in wata ya faɗa tsakanin nan 30 ne banda February. Na maimaita, banda February. To kenan wannan January yana da 31. Nan February banda shi. In wani wata ya faɗa February, a wata ya faɗa nan gurbin ba tare da February ba, za mu ce 30. Sai mu ce daga February sai mai March. March 31, April 30, May 31, June 30, July 31. Sai mu ƙara dawowa. August shi ma 31 tunda ya faɗa a wannan yatsa ɗin ne, 31. Daga August sai mai September 30, October 31, November 30, December 31. To wannan shine bambancin tsakaninsu, su watanni ɗin kenan. To sai abu na gaba kuma sai February. To amma kafin muyi bayani akan February, kada a manta idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura karatuttuka masu amfani, darussa, musamman abubuwan da ya shafi tushe-tushen abubuwa, musamman na abin da ya shafi yaren Larabci. Tunda mun fara tun daga abin da ya shafi alifun har mun yi ya'un, sannan a gaba za mu zo mu gane su yadda ake haɗa baƙi, yadda ake karanta su da ɗaiɗaiɗaikun kalmomi da ma'anoninsu. Kada a manta a yi liking, wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi. Akwai comment section idan mutum yana da tambaya ko kuma akwai abin da yake shawara da yake so ya ba mu ko kuma gyara da yake so ya mana. Kada a manta a yi liking, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan mutum ya dage ya kalli darussa da muka ɗaɗɗaura a cikin My Grassroots ɗin a channel ɗin kenan, wanda ya shafi su haruffa na Larabci ɗin kenan. Akwai darussa, ya samu ya bibiye su saboda zai ba shi dama ya gane abin da za mu yi a nan zuwa gaba. Sannan idan farkon zuwan mutum ne, ya taimaka ya tsaya ya dage ya nutsu ya bi darussa ɗin, sannan in akwai abin da bai gane ba sai ya yi tambaya. Masha Allah. To sai mu zo ga shi February ɗin kenan. Shi February, wato wata rana zai zo a 28, wata rana kuma zai zo a 29 kenan. To bambancin shi ne yaya za ka yi ka gane wannan February ɗin na shekarar nan 28 ne, February wannan shekara 29 ne, shi ne akwai abin da ake ce masa leap year. Akwai abin da ake ce masa leap year. To wannan yana nufin kwanaki 365 da muke yi a kowane shekara. To a leap year akwai wasu shekaru wanda idan aka zo, to wannan kwanaki mun shekara, kowane shekara muna yin kwanaki 366. Maimakon 365 sai muyi 366. To waɗannan irin shekaru su ne ake kiransu da leap year. To duk shekarar da ta faɗa ƙarƙashin leap year, to February ta yana zuwa da 29 maimakon 28. Duk shekarar da ba leap year ba ce, to February ta zai faɗa ƙarƙashin masu 28. An gane ba? Leap year February su yana da 29, wanda ba leap year ba February su yana da 28. To yaya za ka yi ka gane wannan shekarar leap year ce, wannan ba leap year ba ce? Shi ne idan ka duba shekara da muke da shi, idan wannan shekara ɗin za ka iya raba shi da huɗu ba tare da ya baka raguwa ba, ba tare da ya ba da wani raguwa ma'ana point ba, to wannan shine ake kiransa da leap year. Misali, mu dawo shekara irin kamar na 2000, shekara 2000 kenan.
Lokacin da ake 2000, wannan shine na kurkusa kenan, 2000, to leap year ce. Saboda idan ka raba 2000 by 4, ma'ana 2000, shekara 2000, idan ka raba da huɗu zai baka ba tare da ragowa ba. Za ka samu, ina tsammani za ka samu kaman 500 500 kenan ko? Eh, za ka samu 500 500, ma'ana babu ragowa kenan. To wannan sai mu ce leap year ce. Kenan February wannan shekara 29 ne. 29. To daga wannan kuma 2000 leap year na gaba kuma sai ka ƙara shekara 4 a kai, ma'ana zai zama 2004 kenan. To shi ma idan ka lissafa za ka samu wani abu kamar shekara 500 da ƙwaya ɗaya kenan. Shi ma leap year ne. February ta 29 ne. Sannan daga 2004 sai wani zai zama irin 2008 kenan in ka ƙara huɗu. Daga 2008 sai ka ƙara huɗu zai zama 2012, 2012 kenan. Daga 2012 in ka ƙara huɗu zai zama 2016. Daga 2016 idan ka ƙara huɗu zai zama 2020. 2020 ita ma leap year ce, shekara ce ta leap year nan ta nan kurkusa kenan. To idan ka duba za ka samu wannan shekara ɗin shi ma leap year ne, ma'ana 2020 leap year ne. Idan ka duba za ka samu February wannan shekara, ma'ana 29 ne. To daga 2020 sai shekara da za mu shiga zuwa nan gaba in sha Allah, ma'ana 2024, shi ma zai zama leap year ce. Amma bayan wannan kuma sauran duka za ka samu ba leap year ba, ma'ana 2022 da muke ciki yanzu haka ba leap year ba ce. Shekaran February ta za ka samu 28 ne. 2021 da muka shige ta muka gama, shi ma February 28 ne. Sannan 2023 da za mu shiga in sha Allah zuwa gaba, ita ma ba leap year ba ce. February ta zai kama 28. Sai 2024 inda rai da lafiya, wannan shi ne zai kama leap year namu na gaba kenan, wanda February ta zai kama 29 kenan. To wannan a taƙaice, bana so in tsawaita bidiyo ɗin saboda mutane su samu su bi karatun su kuma gane. To a gurguje dai muka ce shekarun idan ka ɗauke su kawai za ka ce wannan yatsu guda huɗun nan ne ake amfani da su ban da wannan. Sai ka ce January 31, February mun yi bayani akan wannan, March 31, April 30, May 31, June 30, July 31, sai ka ƙara dawowa kan wannan ɗin. August 31. Daga August sai mai August, September 30, October 31, November 30, December 31. Wannan a gurguje a taƙaice wannan shine yadda za ka gane wani shekara ne mai 31, wani wata ne mai 31, wani wata ne kuma mai 30 cif cif. Sannan February da muka yi bayani, mun yi bayani shi ma in sha Allah idan mutum bai gane ba to akwai comment section ya yi tambayansa akan abin da bai gane ba in sha Allah. Mun ce idan leap year ce February ta zai kama 29, idan ba leap year ba ce February ta 28 ne. To wannan a taƙaice a gurguje shine. Kada a manta idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan ya yi liking. Wannan zai taimaka a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon shiri za a sanar da shi, sannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke. Idan akwai shawara ko kuskure da mutum ya gani yana so ya gyara mana, to akwai comment section.
Taimaka a bibi sauran karatuttuka da muka ɗaura, musamman abin da ya shafi Larabci. Akwai su a ƙarƙashin wannan My eGrassroots channel ɗin. Mutum zai same su ya bi su yadda ya dace. In akwai tambaya, mutum ya yi tambaya. Bissalam.